Bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Jabir ya zo ya ajiye kayansa, ya ɗauko zani guda ɗaya, zani kawai, ya ɗaura a jikinsa. Kun za ko wani ɗauri da ake yi, in ka ɗaura sai ka kamo bakunan zanin haka, wannan kaiyo nan da shi, wannan kai nan da shi, sai ka sa a wuyanka nan ka ɗaure. Allah isa an gane. Yayi haka yana yin sallah. Sai wani ya zo ice mar, ya Jabir, ya za ka ringa yin sallah da tufafi ɗaya falle ɗaya a jikinka? Sai je, dama na yi ne saboda wawaye irin ka si magana. Ice a lokacin annabi dama in aka ce ma ka nemo mutumin da yake da tufafi fiye da zani ɗaya, za ma ka samu ne? Wai mun gane ko me yake so ya ce mana? Lokacin annabi ba su da kaya saboda talauci. Za ka sami kowa kawai zani ne da shi guda ɗaya ke ɗaura ya yi wannan lage ake ce mako me, haka ake rayuwa. Shi isa ba cewa aka yi kar ka yi kaya ka ringa sawa ba, amma gaskiya kar kaya riga kar ta zame ma manufa a rayuwarka. Riga kar ta zame ma wani kayan gabas. Babu wanda yake da manufa a rayuwa ko yake da manufa a lahirarsa da za ga ya ɗauki riga a matsayin wata tsiya. Allah ya sa an gane. Ka kalli manya-manyan masu kuɗin duniya, za a ga riga ba su ɗauke ta wata tsiya ba. Ka ɗauki manya-manyan 'yan boko, za a ga ba su ɗauki riga a wata tsiya ba. Duk wanda yake da wata manufa, kai bari in gaya ma ko 'yan kidnapping ka kalle za ga ba su ɗau riga a wata tsiya ba. In ga mutum ya ɗau riga a wata tsiya, yana nuna ma malalaci ne, mushirmaci, sakare, baya da manufa a rayuwarsa. Shi yasa riga take ɓata mar lokaci. Shi yasa ka kalli magana hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta isa abdud dinar, tir da bawan kuɗi, tir da bawan riga. Annabi ya ce bawan kuɗi da bawan riga, ice Allah ko ƙaya itaka kar ka alka da Allah ya bashi dama ta fita. Bi ma'ana duk matsalar da ya shiga ciki Allah ka bar shi a ciki. Inda shi mashirmaci ne, zai bar abin da zai amfane shi a duniyarsa da lahirarsa saboda riga. Allah ya sa an gane. Amma abin mamaki yanzu a wannan zamanin, wa'anda aka fi jarraba da girmama riga za ga su ne wa'anda suke da alaƙa da addini, wa'anda suke malamai ne, wa'anda suke ɗaliban ilimi ne. Za ga a cikinsu aka fi samun waɗanda aka jarraba da son sa riga. Sai da sarakuna, da sarakuna, da sarakuna, wataƙila ka biyo bayan na ukunsu da 'yan siyasa. Son sa riga, son sa riga, kece raini da kaza. Nan ba ɗabi'a ba ce ta wanda yake koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ka gan shi ɗalibin ilimi ko malami yana haikewa son kwalliya da ado, ka yi baya-baya da shi. Saboda matuƙar yana karanta abin da annabi ya rayu a kai, kuma yana karanta da tsoron Allah da burin ya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to zai ga wannan a rayuwar sahabban manzon Allah, zai ga wannan a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata ran fa Aisha ce ta zo ta samu manzon Allah ta ce an kawo wa Bayahudewa na kayan kasuwancinsa, yana sai da riguna ne. Annabi kai kwa ka je mana ka ce ya baka bashin riga ko ƙwaya biyu ce, saboda bai da rigar da zai yake sa. Kuma annabi ya tura a bashi, shi kuma Bayahuda ya ce a ba bashi, ya hana. Kuma shikenan annabi ya bari ba bashi, shikenan, kuma ba zan iya siya ba, shikenan na haƙura. Ɗaya daga cikin magabata suka ce mun shiga wajen Aisha radiyallahu anha, sai ta so ta musu wa'azi, sai ta shiga ta fito musu da wata yamutsatsiyar riga mai kaushi wadda ba ta da wata tsada, sai take gaya musu, ko kuma rida'i da izari, sai take nuna musu ta ce kun ga wannan su ne a jikin annabi lokacin da ya mutu.
Kuma ya mutu ya bar silkensa da yake sa ya je yaƙi, ya ba da shi jingina, ya karɓar wa iyali abinci, alkama an gyara a gida, an yi abinci, bai samu ya biya ba har ya rasu sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan bana kashe mana gwiwa akan cewa mu nemi kuɗi. Allah ya ce wala tansa nasibaka minad dunya. Kar ka manta kasanka na duniya ka tafi kawai kai lahira, duniya ba a dama da kai, shi ma ka ɗauki kasanka a nan. Allah isa an gane. Kuma yanzu muka karanta da ku Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa kulu, ku ci, washrabu, ku sha. A ci nama, a ci kaza, a sa riga mai kyau, a gina gida mai kyau, a hau mota mai kyau, a yalwata wa iyali, a yi kaza. Amma kar ya zama wannan ita ce manufar ta yanda za a iya saɓa wa Allah don a samu wannan. To a nan ne aka samu matsala. Shi yasa malamai suke tattauna wai me zuhudu ne. Zuhudu shine ka ƙi cin daɗi, ka ƙi sa riga mai kyau, ka yi kaza mai kyau. Sai suka ce a'a, zuhudu shine haƙura da haram, shine zuhudu. Fifita abin da yake gurin Allah fiye da abin da yake hannunka shine zuhudu. Suka ce zuhudu a gurin mai kuɗi shine misalin kamar yanzu a ce wani ɗan kasuwa, zuhudu a gurinsa malamai suka faɗa da zai yi asaran miliyan 100 da kuma ici ribar miliyan 100, abu ɗaya zai ji a ransa. An kwa gane me ake nufi? Yau ya yi asaran miliyan 100, gobe ya ci ribar miliyan 100, ya zama zuciyarsa duk abu ɗaya ne, bai ji komai ba, duk abu ɗaya ne. Saboda me? Saboda shi manufarsa shine me? Abin da yake gurin Allah. Wannan a hannunsa dukiyar take, ba a zuciyarsa take ba. Allah ya sa muna gane. Ma za a nemi kuɗi. Sa Abdurrahman bin Auf masu kuɗi ne. Abu Huraira yana cikin matalautan sahabbai da yunwa take buge shi ya faɗi ya suma. Amma har sai da ya zama gwamna kafin ya rasu. Sahabban nan da muke cewa za ka tarar zani ɗaya ne da mutum, wasu duk sai da suka yi kuɗi kafin su rasu. Shi yasa Sayyidina Umar a zamaninsa har ya tuna manzon Allah, iji tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda bakar azabar da aka ci ta talauci lokacin manzon Allah. Umar ya ga gashi a zamaninsa duniyar musulunci ta bunƙasa, an yi yaƙe-yaƙe, tattalin arziki, baitulmal na musulmi ya haɓaka. Ita kuma gwamnatin musulunci ba irin wa'annan gwamnatin kafircin bace ba. Talakawa suna cikin baƙin talauci, ana burga da ƙafafa da foreign reserve. Ana cewa foreign reserve ya ƙaru, talaka suna cikin baƙin talauci. Ba haka gwamnatin musulunci take ba. Gwamnatin musulunci za ta ɗebo dukiyar ne gaba ɗaya a raba muku, sai kun ji daɗi, abin da ya saura tukun a aji. To sai da na Umar duk abin da ake samu raba wa mutane ke. Ya kalli mutane suna cikin yalwa da jin daɗi, sai ce ayya, yace har na tuna lokacin da muke rayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace zan ga annabi da idona zai yi ni yana murƙususu saboda yunwa, ya rasa ko lalataccen dabino da zai ci a cikinsa. Shi za a gani wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito tsakar dare, yunwa tana damunsa ta dare, kuma babu abinci a gidajensa guda tara gaba ɗaya. Ya fito a ina za a samu abinci? Sai ga Abubakar ya fito, shi ma abin da ya fito da shi kenan. Sai ga Umar ya fito, ashe Allah yana so ya haɗa su ne. Me ya fito da kai? Kowa ya ce yunwa. Aka ce to mu je gidan wane man. A wannan dare suka tafi gidan wani balansare, baya nan ya fita ɗebo ruwa. Matarsa ta tarbe su, ta ɗan ka musu ɗan abinci, inibi ko wani abu kafin ya zo. Yana zuwa da ya ga annabi da Abubakar, na ɗaya a cikin wannan al'umma, da na biyu da na uku duk sun zo gidansa, ice babu wanda yake da baƙi kamar ni. Ya rasa inda zai sa kansa.
Ya ɗau wuƙa ya shiga cikin garken dabbobi. Annabi yana ce mar, ka kula, ka kula, ka kiyayi kar ka yanka uwar garke, kar ka yanka mafi darajar ciki. Ya kama dabba ya yanka musu, aka dafa musu nama suka ci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa'azi, yace to ku shirya amsar da za ku ba wa Allah dangane da wannan daɗin da kuka ji. Sai an tambaye ka sai ka yi bayani, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana karanta irin waɗannan ko sai ka kasa gane wai ka yi kuɗi shi ya fi ma ko ka rayu cikin talauci shi ya fi ma. Shi yasa malamai suka tattauna akan falalar talauci. Imamun Nawawi ya tattauna akan falalar talauci a Riyadus Salihin. ‘Yan uwa, wato da yawa an ce falalar talaucin nan. Annabi yana addu'a yana neman tsari da talauci. Su kuma malamai sun zo sun yi babuka suna bayani akan falalar talauci. Imamun Nawawi a cikin Riyadus Salihin ya buɗe babi ya tattauna akan falalar talauci da busasshiyar rayuwa. Imam Ibn Hazmin, Allah yi masa rahama, ba zan iya tuna ba ɗaya daga cikin littattafansa na tsinkaya, amma ina tunanin a cikin wato ainihin a ya sunansa al'usul ne ya yi magana akan falala ta talauci. Idan suna magana akan falalar talauci, su abin da suke nufi ba wai ka je ka ringa gayyato talauci wai kai ka zama talaka ba. A'a, suna gaya ma ne zamanka da a cikin talauci akwai wata sakayya da Allah zai yi maka a lahira. Amma kamar yadda muka sani kuma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a yana neman tsarin Allah daga me? Daga talauci. Amma kuma wannan yana ka lura ba dan ya nemi tsarin Allah daga talauci ba wai yana nufin shi sai yayi kuɗi ba ne. Ai zaɓi aka bashi, aka ce kana so ne ka zama malikar rasula, ice bala abdar rasula. So kake ka zama manzan Allah mai mulki kamar yadda Annabi Sulaiman yake mai mulki? Sai ce a ni so nake na zama manzo bawan Allah, a rayuwa akwai gobe babu. Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu. To dai a taƙaice abin da muke so mu ce a taƙaice shine kada ya zamana ƙyale-ƙyale wannan duniyar da abin da yake cikinta ya zame mana dalili na lalata lahirar. Allah ya sa an gane. Amma idan bai lalata mana lahira ba, mu nemi dukiya, mu fi Dangote kuɗi, a nuna Kano ma a ce taka ce, wannan madalla. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce madalla da dukiyar halak a hannun mutum nagari, saboda zai yi aikin Allah da ita.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamtakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.